Masu birthday. Kasan yana daga cikin abin kula kai ga ɗan birthday. Wallahi akwai cikakken rashin hankali a ciki. Ainihin wato a hankalce, man Sagir, idan ka ga mutum fa yana birthday, kamar kai ne ka kawo shinkafa, buhun shinkafa mai mudu 35 gidanka. Matarka sai ta ce, "Jiya mun ci biyu, gobe mun ci huɗu," sai ka ce, "Well done." Mun ci shida, mun ci kaza. Ran da aka isa 35 ɗin, da ka gane kuskurenka. Za ka gane yanzu ƙara yau an ci mudu 5, gobe an ci 5, don Allah shinkafar nan gaba yake ko baya? Raguwa yake yi. Raguwa yake yi. To shi ba mai birthday, idan aka ci mudu 5, gobe aka ce an ci 10, sai ya ce ai birthday. Idan aka ce yau 15 aka ci, sai ya ce ai birthday. In aka ce yau an ci mudu 20, sai ya ce ai birthday. Don Allah abin birthday ne? Shi shekaru ɗiban su ake yi, sai a yi ta ragewa har su ƙare, ba ƙarawa ake yi ba. In kaga jariri ya zo, to ya zo ne da 70 ɗinsa a ƙasa. In ya yi kwana ɗaya saura 60 da 359. Haka ake ana ragewa, ba ƙarawa ake kaje 60 ba, a dama 60 ne, ragewa ake yi. Dama 60 ne, ragewa ake yi. Baka jin mutum ta ce kwanansa ya ƙare? Ka gani? Kwanansa ya ƙare. Ka kike ashe dama ƙarewa suke yi, ba ƙaruwa suke yi ba. Malam, ka ga mutum dattijo wai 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 yana birthday. Ai kai wasiyoyi za ka yi ta yi. Wasiya za ka yi ta yi. Lokacin da muke aiki a gari kaza, kafin a dawo da ni jiha kaza, mun zauna da wani yana da bashi a kaina. Ku rubuta ku ajiye, ko Allah zai sa wata ran a samu labarinsa. Lokaci da muke kaza kaza a ofis, na cutar da wane. Idan Allah ya sa ban samu haɗuwa da shi ba, ku ‘ya'yana ku tashi ku je ku neme shi, yana Gombe ko yana kaza, a je a nema mun afuwa ko kaza. Ko haka ake yi. Haka ake yi. Haka ake yi. Ba lissafi a cikin birthday, ba lissafi a cikin birthday. To mu mutanen mu dama duk abin da suka ga Turawa suna yi, to shikenan su kama yi. Da ilimi a ciki, ba ilimi a ciki, kawai sai a kama yi. Duk abin da namu ne bai burge mutanenmu, duk abin da ba namu ba to shi yake burge su. Kuma ko sun san meye dalilinsa ko ba su sani ba, haka da a je a kama yi.